Shekaru 17 da suka gabata, Asamoah Gyan ya burge masu sha'awar ƙwallon ƙafa a faɗin duniya. A shekaru 35 na haifuwa, da dama daga cikin abokansa na ƙwallo sun daina shafa ta maula, amma fa ban da shi. Asamoah Gyan ya koma wasa ne a Ghana yayin da harkar ƙwallo ke fama da matsaloli, musamman ta annobar corona da kuma cin hanci da rashawa. To amma Asamoah na fatan sauya hakan. A yau yana atisaye da ƙungiyar Legon Cities da ke a birnin Accra.
Na fara atisaye ne kwanaki 10 da suka wuce. Ina da aiki sosai a gabana. Ina gani zan buƙaci lokaci domin motsa jiki. Dabaruna dai suna nan, sai dai kamar yadda na ce, sai na kintsa domin duk wata karawa.
Asamoah Gyan dai shine fi kowa kafa tarihi a ƙwallon ƙafa a ƙasar Ghana. Shi ne cewa ƙungiyar Black Stars ƙwallaye 51 a wasanni 107 da ya buga a ƙasar. Amma kuma ba za a manta da bugun penalty da ya ɓarar a gasar cin ƙwallon ƙafa ta duniya da aka yi a ƙasar Afirka ta Kudu a shekara ta 2010 ba. Sai dai duk da takaicin, ana son Asamoah.
Dabarun wasan Asamoah da irin rawar da yake yi idan ya ci ƙwallo suna burgewa sosai. Fatanmu ya taimaka wa wannan ƙungiya ya kuma ɗaga darajar Ghana a wasannin Premier League.
Tsohon kyaftin ɗin na ƙasar Ghana dai ya yi wa ƙungiyoyin ƙasashen duniya da dama wasanni, kuma ko yana kan benci, Asamoah Gyan na koyawa matasa masu tasowa dabarun wasa, abun kuma da yake fatan ninkawa.
A matsayina na sananne, mutane na koyi da ni, musamman 'yan wasan cikin gida. A bayyane take wasan lig da za a yi zai yi tasiri. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Ghana na farin ciki kamar yadda kowa ke yi saboda matakin da na ɗauka da kusan babu a Afirka, kuma ina farin ciki da abin tarihi da na yi.
Aaron! Aaron, no kicking, eh?